Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wani lafiya a cikin shirin na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kina agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce zai tura dakarun soji birnin Portland na yankin arewa maso yammacin ƙasar, wanda ya bayyana da cewa yaƙi ya mamaye. Aƙalla mutum 30 ne suka mutu, wasu 50 kuma suka ji rauni a turmutsutsun da ya faru wajen gangamin siyasa a Indiya. An cire wata tawagar Isra'ila daga jerin waɗanda za su shiga a fitacciyar gasar nan ta tseren keke da ake a Italiya. Shin ko yaya za a iya kiran mai digirin girmama dakta a kodayaushe kamar mai digirin digirgir na karatu?
A'a, ba za ka iya ba. Ai wannan na dokta na honoris causa ɗin akasari a rubuce yake. Za ka rubuta sunanka, sai ka rubuta dokta, sai ma sai ka sa shi a bracket, sai ka sa shi a cikin baka. Dan a san cewa fa ba wai na aji bane, ba na koyarwa bane, a'a, digiri ne na girmamawa.
To za a ji wannan a filin amsoshin takardunku. Muna kuma tafi da maimacin gane mana hanya da tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shirin gane mana hanya kenan, amma yanzu bari na fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya ce zai tura dakaru birnin Portland na yankin arewa maso yammacin ƙasar ya wanda ya bayyana da cewa yaƙi ya mamaye. A wani sako da ya sanya a shafin sada zumunta da muhawara, Trump ɗin ya ce akwai buƙatar tura sojoji birnin domin murƙushe ƙungiyar masu ra'ayin gabadai-gabadai ta Antifa da kuma abin da ya kira sauran 'yan ta'adda na cikin gida. Magajin garin na birnin Portland Keith Wilson ya ce ba wani soja da ake buƙata a birnin, kuma Mr. Trump ba zai samu tashin hankali a birnin ba sai dai idan shi ya shirya tayar da shi. Aƙalla mutum 30 ne suka mutu, wasu 50 kuma suka ji rauni a wani turmutsutsu da ya faru wajen gangamin siyasa na tauraron fim ɗin na India da ya shiga siyasa Vijay a jihar Tamil Nadu da ke kudancin ƙasar. Jami'an asibiti sun ce waɗanda lamarin ya shafa yawanci magoya bayan jam'iyyar tauraron ne waɗanda suka shafe sa'o'i suna jiran shi, inda sai daga baya ya hallara.
Witnesses say the situation got out of control when the
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka ga abin sun ce lamarin ya ta'azzara ne lokacin da ɗan fim ɗin kuma ɗan siyasa ya fara jefa magoya bayansa da ke sharɓa gumi ko zufa ruwan roba daga motar yaƙin neman zaɓensa. Motocin ɗaukar marasa lafiya sun yi ta jigilar waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti yayin da wajen ya rikice. Firaministan ƙasar ta Indiya Narendra Modi ya bayyana lamarin da cewa babban abin tausayi ne. An cire wata tawagar Isra'ila daga jerin waɗanda za su shiga fitacciyar gasar nan ta tseren keke mai tarihi da ake yi a Italiya ta Giro dell'Emilia, wadda za a yi a mako mai zuwa. Masu shirya gasar sun ce akwai haɗari sosai ga masu tseren da kuma sauran jama'a idan har aka bari tawagar 'yan wasan daga Isra'ila wadda ba ta gwamnati ba ce ta shiga tseren, saboda akwai haɗari sosai na haifar da cikas ga tseren. An yanke wannan shawara ne ganin yadda zanga-zangar goyon bayan Falasɗina da aka yi a wajen gasar tseren keke ta Vuelta da Espana a Spaniya a farkon watan nan ta gamu da matsaloli a sanadin zanga-zangar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan wasanni na Ukraine ya zargi waɗanda suka kaɗa ƙuri'a ɗage dakatarwar da aka yi wa Rasha da Belarus shiga gasar lokacin huturu ta masu larurar na ƙasa ta Olympics da cewa sun ci amanar tunaninsu da kuma ƙin mutunta dokokin wasan. Ƙuri'ar wadda aka yi a Koriya ta Kudu a yayin babban taron kwamitin shirya wasannin na Olympic na masu larurar na ƙasa ya bayar da damar 'yan wasan Rasha da na Belarus ɗin su shiga gasar a ƙarƙashin tutocin ƙasashensu. To amma kuma zuwa yanzu ba a san ko za su iya yin hakan a wasannin da za a Italiya ba, kasancewar har yanzu akwai wasu hukumomin wasannin da dakatarwar da aka yi musu tana nan daram. Rasha dai ta yi maraba da ba su damar, inda ta kira hakan da adalci. Ƙungiyar Hezbollah da magoya baya a yankunan wajen kudancin babban birnin Lebanon Beirut suna ta tarukan cika shekara ɗaya da kisan jagoran ƙungiyar Hassan Nasrallah da Isra'ila ta yi. Shirin taron dai ya janyo ƙarin zaman ɗarɗar a ƙasar ta Lebanon, wadda gwamnatinta ta yi alkawarin raba Hezbollah da makamai, kamar yadda yarjejeniyar da Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙinsu a shekarar da ta wuce ta tanada. To amma kuma a wani jawabi da ya yi a kan taron, jagoran ƙungiyar na yanzu Na'im Qasim Ya jaddada cewa ko alama Hezbollah ba za ta amince ta miƙa ko kuma ta zubar da makamanta ba, yana mai cewa a shirye suke su ci gaba da yaƙi da Isra'ila. Duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka yi a watan Nuwamba a bara, wadda ta kawo ƙarshen rikicin, Isra'ila ta ce ta ci gaba da kai hare-hare kusan a kullum akan inda take kira wuraren Hezbollah. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Najib Bello Alƙali Sakkwato, wadda ke cewa mafi akasarin ƙasashen duniya sun amince da kafa ƙasar Falasɗinu mai 'yanci. Shin ƙudurin na iya tabbatuwa ko babu amincewar Amurka? To Najib, idan kana kusa, abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya gabatar da tambayar ka ga Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
A dokar Majalisar Ɗinkin Duniya da ake da ita a yanzu dai kam ba zai yi ba gaskiya, kuma ba wai da sunan ita Amurka ba kawai. Saboda akwai wasu ƙasashe masu kujerar dindindin a kwamitin tsaro ko kwamitin sulhu na majalisar. Wannan ƙasashen guda biyar akwai Amurka a ciki, akwai China, akwai Rasha, akwai Birtaniya da Faransa. Sai ya zama dole su biyar ɗin sun amince gaba ɗaya, tare da kuma a taƙaice guda tara daga cikin membobin kwamitin waɗanda su ba da dindindin ba ne, domin kamar yadda muka sani akwai ƙasashen da ake zaɓa daga lokaci zuwa lokaci, su ma suna taka rawa a kwamitin. To amma wannan ba kasafai ake ganin su da muhimmanci sosai ba akan waɗancan guda biyar ɗin. To abin da yasa ake kallon Amurka ita kaɗai a cikin maganar shi ne saboda zuwa yanzu a cikin biyar ɗin ita ce kaɗai wacce bata amince da ƙasar Falasɗinu ba. Saboda haka ake ganin cewa tabbas in ma an kawo maganar zauren kwamitin sulhu ɗin ko kwamitin tsaro, tabbas za ta ƙi amincewa, wanda kuma haka zai hana ƙudurin wucewa.
Wani zai iya cewa menene sirrin ne Amurka kullum ba ta goyon bayan kafuwar ƙasar Falasɗinu, kullum a goyon bayan Isra'ila take?
Suna da ƙarfi a siyasar Amerika ta fuskar faɗa a ji. To wani abin ya yi tasiri a 'yan siyasar Amurka tsawon shekaru da gwamman shekaru, wanda ya kai ga duka gwamnatocin ƙasar kamar ba su da bambanci, sai ma dai a ce kawai suna rige-rige ne wajen wane ne zai fi kusanci da ƙasar Isra'ila. Domin a Amurka a siyasance ba ɗan siyasar da zai so a jingina masa wata kalma da suke cewa ƙin Yahudawa. To ita kalmar ƙin Yahudawa ɗin ita ake fassara ta a siyasance, 'yan siyasa suke amfani da ita suke mai da ita kamar ƙin Isra'ila.
Idan aka ce Amurka ta bi sahun sauran ƙasashen biyar masu kujerar dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu, me hakan yake nufi?
Za ta zama cewa ƙasa ce wacce take tana da cikakken kujera da wakilci a Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan haka ta faru kuma zai zama cewa damarta ta ƙoƙarin neman samar da ƙasar a zahiri a ƙasa zai zama alal aƙalli ya ɗan yi sauƙi akan wanda ake da shi yanzu. Saboda ƙasashe za su samu damar su yi mu'amala da ita a matsayin ƙasa kuma memba a Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan za ta iya shiga a kamar kace yarjeniyoyi tsakaninta da sauran ƙasashen duniya na taimakawa da haɗin gwiwa ta fuskoki daban-daban.
Wasu na ganin cewa yankin Falasɗinawa bai cika ƙa'idojin da ya kamata ya zama ƙasa mai cin gashin kai ba.
Suna kallon wannan ne ƙarƙashin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya a article na 3 zuwa na 6, wanda ya tantance wasu sharaɗai na cewa sai ƙasa ta cika su sannan ma za a karɓi buƙatar ta ta zama ƙasa. Na farko dai shine dole ya zama tana da wani shaci, ma'ana girma da aka san shi daga ɓangare zuwa ɓangare kaza, girmanta kaza ne, iyakarta kaza ce da ruwa ko da ƙasa da wani abu da sauransu na zahiri. Sannan dole ta zama tana da al'umma waɗanda suke a wajen dindindin, suna nan a zaune a wajen. Sannan dole ta zama tana da gwamnati da take tafi da al'amuran nan na al'umma. Sannan kuma dole ya zama cewa ita wannan ƙasar idan ta tabbata ƙasa, to za ta iya shiga tattaunawa ta kamar kace haɗin gwiwa ko wani alkawari na doka ko na tattalin arziki tsakaninsu da wasu sauran ƙasashen.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Bari kuma mu je ga tambayar da Muhammad Goma Ɗahir daga Najeriya ya aiko mana.
Inda yake son ƙarin bayani akan bambanci tsakanin digirin digirgir na karatu da digirin digirgir na karramawa. Kuma ya halatta a kira kowanne da suna dakta? Na miƙa tambayar ga Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero ta Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Digirin digirgir da ake faɗa, wato Doctor of Philosophy, digiri ne na uku wanda mutum yakan yi bayan ya yi digiri na farko ko makamancin digiri na farko. Sannan ya zo ya yi digiri na biyu, wato MA kenan ko MSc ko kuma makamancin wannan. Sannan idan ya gama yana sha'awa, sai kuma ya zo ya digiri na uku, wato shi ake kira Doctor of Philosophy. Shi Doctor of Philosophy digiri ne wanda yake buƙatar ka a zauna a aji a koya maka. Sannan kuma yana buƙatar ka rubuta wani kundi wanda ke sakamakon bincike ne da ka yi. Wannan kundin ya ƙunshi cewa ka je wato wurare da yawa, ka yi tambaye-tambaye, ka yi gwaje-gwaje, ka rubuta littafi kundi guda, ka zo ka gabatar da shi bayan kusan shekara 4, 5 an yi maka jarrabawa a gaban jama'a, ka ci wannan jarrabawar, sannan za a ce to yanzu an baka wannan digiri na digirgir. Digiri na biyu wanda suke dokta ɗin shi ne ake kiransa honoris causa. Ana ba da shi ne a matsayin darajanta mutum wanda ake ganin ya yi abin a zo a gani a fanninsa, ko kasuwanci ne, ko ƙere-ƙere ne, ko fasaha ne, ko rubutu ne, ko ma dai menene, shi ake kira honoris causa.
Kamar waɗanne matakai, Prof, ake dogara da su wajen bayar da kowanne daga cikinsu wannan digirin digirgir?
Digirin na karatu wanda zaka je makaranta sai ka zauna a aji an koya maka, kayi abin da ake kira coursework. Malamai sun koya maka research methodology, an koya maka duk wani fanne-fanne na abubuwa.
Wato yadda za a yi bincike da abubuwan da ya danganci haka.
Sannan sai ka tafi ka je ka Yawwa, duk sai an koya maka wannan. Misali a jami'ar Bayero a inda nake, sai ka yi jarrabawa guda biyar kafin ka zo kan wannan digirin. Daki-daki, na farko sai ka ba da manufar bincike, wato proposal. Na biyu sai ka yi seminar, wato ka zo kai wa jama'a bayanin abin da ka fara yi. Na uku sai ka sake dawowa ka sake yin jama'a bayanin abin da ka samu. Na huɗu sai ka yi abin da ake cewa internal defense, wato ka riga ka tattaro duk bayanan, yanzu a shirye kake ka gabatar da kanka. Sannan na biyar sai a kirawo kuma wani daban daga wata jami'a, shi kuma ya zo ya zauna ya maka jarraba a gaban jama'a. Amma shi wancan honoris causa din, kwamiti ne zai zauna ya tantance ayyukan da ka yi. Misali a ce kai kana philanthropist ne, kana tallafawa marayu, kana gine-ginen abubuwa, to sai a duba a ga marayun nan ya kake ciyar da su. Kai sai ma an tambaya ina kake samo kuɗin. Idan akwai tantama akan yadda ka samu kuɗin, to jami'a tana da ikon da za ta ce mu ba mu yarda da wannan ba.
Shin za a iya kiran kowanne da suna dakta haka a gari?
A'a, ba za ka iya ba. Ai wannan na dokta na honoris causa ɗin akasari a rubuce yake. Za ka rubuta sunanka sai ka rubuta dokta, sai ma sai ka sa shi a bracket. Sai ka sa shi a cikin baka. Dan a san cewa fa ba wai na aji ba ne, ba na koyarwa ba ne, a'a, digiri ne na girmamawa. Yanzu misali za ka iya cewa Zubairu Bello bracket DR dot close bracket, shikenan ka zauna. Amma ba za ka je cikin jama'a ka ce ni dokta ne ba.
Prof, akwai bambanci na tsari wurin rubuta wanda yake ta ɓangaren likitanci, akwai wanda yake na aji shi ma da tsari da salo na yadda zai rubuta nasa, da kuma ya bambanta da wanda shi kuma na karramawa ne aka bashi, ko duka iri ɗaya ne?
Kusan duka iri ɗaya ne, amma akwai bambanci. Idan ka ce Doctor of Philosophy, wato digirin digirgir wanda koya maka aka yi a aji ka koya, to sai ka sa DR dot kafin ka rubuta sunanka. Akasari a Ingila aka fi yin wannan, Doctor a Zubairu, Doctor Musa. A America shi kuma sai ka sa Zubairu comma PhD. To su a America sun fi yin haka. To kowa ya ga comma PhD ya san kai abin nan ne, likitan boko ne, koya maka akai. Amma medical doctor su MD suke rubutawa, doctor of medicine, ko kuma su rubuta kawai ma doctor wani. Na honoris causa shine sai ka fara gabatar da sunanka ko wata daraja da kake shi taka, kamar a ce Alhaji, za ka rubuta Alhaji, sannan sai a cikin baka sai ka buɗe baka sai ka sa Doctor DR, sai ka rufe, sai kuma ka faɗi sunanka.
A gaida Farfesa Abdalla Uba Adamu. To tunda an taɓo batun dakta, bari mu saurari Dr. Abdulkarim Abubakar Yusuf, likitan haƙora a asibitin sojoji da ke Asokoro a Abuja, babban birnin Najeriya, da ya amsa tambayar da Yahaya Azara ya aiko mana akan ƙarin bayani game da abin da ke haifar da ciwon haƙori da kuma illar da ke tattare da shi. Ga yadda tattaunawarsu ta kasance da abokin aiki na Usman Minjibir.
Abubuwan da suke janyo shi suna da dama, amma daga ciki waɗanda sukan fi yawan faruwa su ne misali idan haƙori ya yi kogo, yakan janyo wannan ciwo da kuma kumburin fuska da sauransu. Daga cikinsu kuma akwai ciwon da shi ba haƙori kaɗai ya ƙunsa ba.
Ya ƙunshi dasashi da kuma ƙashi wanda ke riƙe da haƙori. So wa'innan biyun mafi yawa gaskiya su ne abubuwan da suke janyowa. Babban dalili kuma rashin kula da tsaftan haƙora yadda ya kamata. Idan patient maras lafiya misali ya zo wurinmu, muka mishi wannan bayani, sukan ce a to ai su suna brush, wasu ma za su ce suna amfani da ruwan kuskuren baki. Shi brush ɗin karan kanshi akwai yiwuwar kana amfani ne da wanda bai kamata ka yi amfani da shi ba. Sai kuma makilin wanda patient ka amfani da shi, akwai yiwuwar wanda kake amfani da shi ba wanda ya kamata a ce kana amfani da shi ba ne. Har ta da yadda kake sa hannunka ka riƙi brush ɗin ka sa cikin bakinka, akwai yadda ya kamata a ce ana yi.
To misali, yawanci za ga idan haƙori na ciwo sai a cire shi, me ke janyo cire haƙori?
Kowane likitan haƙori dai babban abin da yake buƙata ya iya ceto haƙori. Akasari ciwon haƙori yakan zo tare da cuta, ma'ana kenan infection. So sai a duba a gani, barin cutar ba zai yiwu ba. So idan haƙorin kogo yake da shi, aka duba aka kuma kogon ba za a iya a mishi ciko ba, to dole ya zama wajibi a cire haƙorin saboda gudun yaɗuwar cutar da haƙorin yake tattare da ita.
Idan aka cire haƙorin haka, cire shi akwai illa ne?
Akwai illa sosai ma cire haƙori. Tun daga ranar da aka cire wa maras lafiya haƙori, akwai ƙa'idodi da ake bawa patient kamin ma ya fita daga cikin inda aka cire mishi haƙori. Ta yadda zai kula da asali wurin da aka cire haƙorin gudun cuta ta shiga ko kuma jini ya kasa tsayawa. So akwai abubuwa kuma da dama, kamar yanzu in ka duba haƙoranmu, ai maƙotan juna ne, akwai na gaba, akwai na baya, sannan kuma akwai na sama. Idan ka cire ɗaya ba a samu maimakon shi ba na roba, to sai ka ga na gefen shi sun karkace suna ƙoƙarin su rufe wannan wurin da aka cire ɗan uwansu. Na gefen kenan, sannan kuma na sama zai sauko ƙasa. So irin wannan zaka ga akwai wanda suke da wannan fahimtar cewa ai idan ka fara cire haƙori zaka ci gaba da cirewa ne. To haka ɗin gaskiya ne, kuma babban abin da ke janyo haka, idan mutum ya cire ba su damu da su zo a yi musu replacement ba na wanda aka cire.
To shi kamar dakta, replacement ɗin ai tsada gare shi, yakan yi kamar nawa haka?
Akwai kusan kala uku. Akwai na roba wanda idan za ka iya ka saka ka cire ka wanke ka mayar. Akwai wanda kuma shi fix da muke amfani da shi na dindindin ne.
Na dindindin ne.
Za a yi amfani da ɗayan haƙorin gefe da gefe a manna sai su zama sun riƙe wurin. Sannan kuma akwai wanda ake rame daga cikin ƙashin mutum a saka, muna kiran shi implant. Na roba wanda ake sakawa a cire ba zai wuce 15,000 zuwa 20,000 ba. Sai shi kuma na biyun wanda ake amfani da haƙoran gefe da gefe ba zai wuce 200,000 zuwa 3 ba. To na ƙarshen shi wanda ake rame a cikin ƙashin mutum, shi wannan yana da gaskiya nauyi saboda wasu wurare ma yana iya kai 700,000 800 har zuwa 1 miliyan.
Dr. Abubakar Yusuf kenan, likitan haƙora a asibitin sojoji da ke Asokoro a Abuja, babban birnin Najeriya. Da haka ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokan aiki, Ahmad Kabo Idris ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mana Hanya. Tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Dr. Umar Abdullahi Ganduje, ya ce suna maraba da babban abokin hamayyarsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar mai mulki. Ya ce suna wa Kwankwaso maraba duk da baƙaƙen maganganun da ya sha yi wa APC da shugaba Tinubu. Gandujan da ya bayyana hakan ne kasancewa tun da farko an jiyo Kwankwason na cewa za su iya shiga APC bisa sharaɗi kuma idan da kuma da wata wajewa. Ana ganin dai kamar waɗannan kalamai na Kwankwason ne suka zabar da kusoshin APC yin taron gaggawa a ranar Laraba, inda suka jaddada buƙatar ƙara haɗa kai da dunkulewa waje ɗaya. To a yau cikin filinmu na Gane Mana Hanya, Khalifa Shehu Dokaji ya zanta da Gandujan kan taron nasu da ma sauran batutuwa na siyasa.
Na farko, ita wato harkokin jam'iyya ba sa son a yi shiru, suna son koyaushe ya zama na akwai abin yi domin wato zukatan masu magoya baya ya zama na suna tare da aƙidar wadda jam'iyya. Wannan zai sa wato duk waɗansu rashin fahimta na tsakanin 'yan jam'iyya za a iya samun amfani da wannan dama domin a warware shi. Mu gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu saboda irin ayyukan da yake yi na ƙasa baki ɗaya da kuma irin ayyuka da ake yi a jihar Kano daga gwamnatin tarayya.
Da kuma irin mukamai da ya ba mu daban-daban. Ba ma son ma lissafin mukaman domin masu hassada kada su ce mukaman da aka ba mu sun yi yawa, ba dan haka ba sai lissafa maka su. Kaga yanzu mun riga mun ba da umarni cewa kowane ward kowane wata lalle ya Kowace mazaɓa lalle ya shirya taro na shugabanni, sannan kuma kowace local government shugabanni su ma su shirya taro, sannan kowane zone shiya su ma shirya taro, sannan kuma ita ma jiha ta dinga shirya taro na shugabanni kamar yadda aka zaɓe su, domin a tabbata cewa kullum a shirye muke.
Wato kowace mazaɓa. Ba a ga fuskokin wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar taku ba, irin su mataimakinka da kuma karamar ministar birnin tarayya.
Sun aiko da wakilai, banda ma sun aiko da wakilai, sun ba mu dalilai. Na farko, ita karamar minista ta birnin tarayya Abuja ta tafi can New York, America, saboda taron Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga wannan ai babban uzuri ne. Sannan kuma shi kuma mataimaki na, wanda kuma shi ne wato ɗan takararmu na gwamna a lokacin, shi kuma ya tafi ƙasa mai tsarki, ya tafi umra. Kuma duk da haka ma dai sun aiko da wakilai.
Ba a ga tewar ba ko wakilan.
Bai samu daɗin jikinsa ba, ya ce da ni ba zai samu damar zuwa ba domin yakan je asibiti.
Dan mutum ya zama mai arziki, domin za su rinka kawo masa kyauta, kuma ko dabbobinsu suka sayar, kuɗin a nan suke bari don ba su buƙatar kuɗin a jeji. Kuma za su yi tafiya sai su bar kuɗin sai sanda suka dawo. Arziki yake. To amma yanzu shaidan ya shiga, kuma babu abin da ba zai wuce. Idan Rwanda, ko ba haka ba ne, za a kashe mutum wajen 800,000, yau ya zama can ake zuwa a koyo sulhu. To don me mu arewa ba za mu zauna mu samu sulhu a tsakaninmu mu zauna lafiya? Kuma a fahimta fa, mu fa ba muna magana don yanzu sulhu ma duk da ake kamar ana ganin yan bindiga aka sa, su ma sun saba mutanen gari, sun saba manoma, sun saba yan kasuwa. An kama mutum, wani ma sai ya biya kuɗin sponsor aje aka ba wanda ba saba ba, wani ma yanzu kuma an kashe mar iyaye gashi nan. To idan ba a zauna aka yi sulhun nan tukuna aka yafi juna da ƙarfin gwamnati shine ginshiki, kowa zai saki fuka-fukansa ya wata. Amma yanzu kusan ba fulatani an ɗauki bakin fenti da mai laifi da marar laifi, kowa ya zo mai bakin jinin muzuru, mai kaza zagi, marar kaza zagi. Mun zama mu mayu ba, mun zama masu jan baki. Idan ka duba wani rahoto da wata jiha kwanan nan ta fitar, wai an kashe mutane kaza kaza dubbai nawa da sunan wai rashin zaman lafiya. To a cikin nan shin sun hada a cikin lissafin su irin su Janar Alkali da sauran makiyaya 'yan Zariya da suka je ma ɗaurin aure da waɗanda suke maulidi aka tare da hanyar da ta zama an hada da su a cikin lissafi? Kuma don me za a ce Fulani? Shin duka su Fulanin ba a kashe su ba? Ya kamata adalci shine a ce an kashe mutane da Fulani da ba Fulani ba, kowa amana ne a gwamnatin Plateau ko kuma a kowace gwamnati. To wannan shine nake ba da shawara.
To masha Allah, to muna tare da Comrade Hamisu a halin da ake ciki yanzu, yana ɗaya daga cikin masu kulla sulhu a jihar Katsina. To Comrade, yaya labarin ya batu wannan sulhu yake a wurin ku? Gashi nan an ce kuma ana kulla sulhu a wasu wurare kuma kamar al'amarin yana kwancewa.
So assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ka san shi sulhu ɗin yana da wasu sharuɗa ko ƙa'idoji da ake bi, wanda kuma maganan gaskiya idan har aka samu kuskure ko tuntuɓe ko ya yake na kaucewa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin, to gaskiya shine zaka ji ana samun 'yan matsaloli a nan da kuma can.
Waɗanne sharuɗa ne wannan?
To kaga sharaɗi na farko, kamar mu a matsayinmu na masu shiga tsakani, shine sai idan su masu riƙe da makami ɗin sun nemi sulhun da kansu. Na ɗaya kenan, sai idan sun nema da kansu. Sannan sharaɗi na biyu shine a tabbatar da sun haɗa kansu. Za ta iya yiwuwa misali idan aka ce wannan ƙaramar hukuma ne, za ta iya yiwuwa akwai ɓangare biyu ko ɓangare uku da ke riƙe da makamai a wannan ɓangaren. To sharaɗi na biyu ya zama dole su haɗa kansu su cuɗe su zama wuri ɗaya ta yadda kansu zai haɗu gaba ɗayansu a iya zuwa a yi wannan hidima ɗin. Sannan sharaɗi na biyu shine za a dakatar da duk waɗannan ayyukan na hare-hare ɗin da kuma yawo da makamai ko kuma bayar da makamai ɗin ga hukumomi. Wannan shine sharaɗi na biyu. Ya sharaɗi na uku. Sannan sharaɗi na huɗu shine a samu gamsuwa daga su al'umma, ma'ana Hausawa, Su al'ummar da wannan harin na ta'addancin yake fadawa, a samu gamsuwa daga gare su, su ma su ba da nasu sharuɗan. Idan suka ba da sharuɗan nasu shine sai a zo a ɗauko shi, a baje shi a faifai, su ma waɗannan su ba da nasu, su masu riƙe da makami ɗin su ba da nasu, su ma wannan al'umma ɗin su ba da nasu.